We begin with that developing news from the Middle East, where there are reports that Iran has elected a new supreme leader. Mojtaba Khamenei, the son of the recently killed Ayatollah, has been chosen to succeed his late father, according to Iranian opposition media. It comes after Israel's strikes targeted the building where the decision was due to be made. Europe correspondent Mimi Becker.
A yayin da Iraniyawa suka zaɓi sabon shugabansu, shi kuma wannan yana tare da baƙin ciki da kuma jaddada cewa shi ma zai bi inda mahaifinsa ya je ba tare da ɓata lokaci ba, idan har ya sake ya bi irin ra'ayoyi tsattsaura irin na mahaifinsa. Shi wannan shugaban Netanyahu ya gaya musu cewa akwai sharuɗa da ka'idojin da Isra'ila take buƙata dangane da wannan sabon shugaban, musamman akan nukiliya da kuma kera manya-manyan makamai da ake hari da su irin ballistic missiles da sauransu. Ita ma Amurka, Iran ta yi kunnen uwar shegu da su kan cewa ita ma wai za ta sa hannu akan zaɓen da za a yi na shugaban, sabon shugaban kenan da aka zaɓa. A nan kuma Isra'ila ta bayyana cewa Iran ta kai mata hare-hare da manyan makamai masu cin dogon zango kusan sama da 300 tun daga farkon fara yaƙin da aka fara a satin da ta gabata. Ya kuma jaddada cewa hare-hare na Iran ya lalata wurare da dama da ya kuma lalata wurare da dama a ƙasar, inda ya kakkashe mutane da yawa da kuma lalata dukiyoyi da kuma sassa daban-daban na ƙasar, inda ya ce mutane suna jin ƙarar fashe-fashe da kuma hare-hare na Isra'ila na Iran daga cikin ƙasar Iran ɗin. A cikin ƙasar Iran ɗin ma dai rahotanni na cewa ita ma Isra'ila ta yi raga-raga da shugaba da kuma inda manya-manyan gurare yake da kuma inda ake taro da kuma asibitoci da makarantu da sauransu da manyan gidaje da hotel-hotel, inda duk Iran ɗin Isra'ila take babbakawa a Iran ɗin, duk da dai manyan hare-haren na Iran ba ta yi tasiri ba. A nan kuma mazauna Jerusalem ne suke bayyana irin barna da Iran ɗin ta yi musu da kuma lalata musu dukiyoyi da motoci da kuma ababen more rayuwa a cikin faɗin ƙasar ta Isra'ila, inda hare-haren na Iran ba ta duba inda take da jama'a ko kuma inda babu jama'a dai harin take kaiwa, kamar yadda ita ma Isra'ila take kaiwa cikin Iran ɗin. Duk gidajen mutane da kuma hotel-hotel da kuma inda mutane suke taruwa nan hare-haren yake kaiwa, inda dare da rana ake irin wannan ba ta kashin tsakanin Iran da Isra'ila, da ma hare-haren Amurka da take zuwa ta bayan fage da kuma hare-haren daban-daban da take shirin karɓa daga wasu ƙasashe. 'Yar jaridar ta kara da cewa hare-haren ya yi tsananta matuka bayan da ake gani a zahiri ba. Ya ce ya fi tsanani a ɗakin dare.